Kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare a samu wata tawaga da za ta fita ta yi ilimi, ta zurfafa fikihu, ta fahimce shi, domin ta dace mutane gargaɗi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, yau ga mu mun dawo cikin shirin namu da muka saba, wato shirin Tafarkin Magabata na Gari. Kuma yau ga mu da babban malami namu, kuma ɗalibi ga Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, wato Sheikh Malam Yahaya da aka fi sani da Abba Lafani. Yau maudu'inmu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan. So jama'a, ga malamin nan namu, ya Sheikh.
To Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato wannan maudu'i ne wanda bawakun jiddan, in ji an samu dama ko fage da za a tattauna a kan shi, domin musamman duba da karatuwan watan Ramadan yadda ya zo gab da gab, kuma mutane da yawa suna cikin jahilci akan abin da ya shafi shi kan shi watan Ramadan da kuma azumin da ake yi a cikin wannan watan.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya gaya mana cewa adadin watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya san da su, Allah ya zaɓa mana su ne watanni guda 12.
Na'am.
To a cikin wayannan watanni guda 12, Allah ya zaɓan mana watan Ramadana wanda za mu ringa yin azumi a ciki.
Allahu akbar.
Wannan wata na Ramadana wata ne wanda yake da falala, wata ne wanda yake da daraja.
Na'am. Na'am.
Cikin darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ma mahimmanci da daraja ta wannan watan, a watan aka saukar da Alƙur'ani.
Allahu akbar. Masha
Ibada ta wajibi ta azumi a watan aka sanya ta.
Na'am. Na'am.
Sannan ya nuna ma falalar wannan watan, ana ninninka ladan ibada da mutum yake yi a cikin wannan watan fiye da wani wata.
Na'am.
Sannan akwai wani dare wanda ba a ba wani dare da ya fi shi.
Allahu akbar.
Babu wani dare da ya fi shi. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kai wata 1000 darajan shi, ya kai wata 1000.
Na'am.
Shine daren Lailatul Qadr, yana cikin watan Ramadana.
Na'am.
To kaga al'amarin watan Ramadana al'amari ne mai girma, al'amari ne da mutane suke buƙatar su san menene Allah subhanahu wata'ala ya tanada musu a ciki.
Na'am.
Azumi da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana a cikin watan Ramadana
Na'am.
yana cikin mafi girman ibada, mafi darajan ibada da bawa zai yi ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Kuma babbar manufar da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana yin wannan azumi shine domin mu samu jin tsoron Allah.
Allahu akbar.
Azumi yana ƙara ma mutum kusanci da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
In ka duba ƙarƙashin tafsirin wannan ayan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa,
Na'am.
kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am.
An wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabanin ku, sai Allah ya ce me? La'allakum tattaqun.
Na'am.
Shine gayan a'zamu maqsad wanda ake nufi, manufa, target na azumi shine ya sa ma jin tsoron Allah.
Allahu akbar.
Shi yasa duk wanda ya fita daga watan Ramadana bai samu tsoron Allah ba, bai jaddada imanin shi ba, bai samu natsuwar zuciya ba, zuciyar shi ba ta yi kyau ba, to ba a tunanin akwai wani abu da zai sa shi ya samu wannan.
Na'am. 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 Subhanallah.
Sabida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wata kalma akan azumi, ya ce as-sawmu junna, garkuwa ne.
Na'am. Na'am.
Garkuwa daga sha'awa kaɗai? A'a. Garkuwa ne daga aikata zunubai, garkuwa ne daga sabon Allah, garkuwa ne daga kaza, garkuwa ne daga kaza.
Na'am.
Duk lokacin da aka ce kana azumi, Malam Abu Malik, zaka ga in ka ga abin da yake haramun ne kana ƙoƙarin nisantar shi.
Na'am. Wannan haka yake.
Saboda wannan hikiman da Allah ya sanya tsoron Allah a ciki.
Na'am.
In ka ga mutum yana azumi kuma yana saban Allah, ka gane wahalar banza yake sha, yunwar banza yake.
Na'am.
Yunwar banza yake ji, saboda sharaɗin azumi ne ya sanya maka jin tsoron Allah.
Wannan haka yake.
To idan bai sa ma jin tsoron Allah ba, wahalar banza kake.
Gaskiya ne. Kuma in mutum bai samu a wannan watan ba,
To wane lokaci ne zaka samu?
Gaskiya ne.
Duk mutumin da lokacin da kake cikin yunwa, ka kalla irin tarbiyya yunwa. Allah subhanahu wata'ala, akwai hikimomi da yawa da Allah subhanahu wata'ala ya sa Allah ya ce ai azumi. Azumi shine ka kame daga sha'awa ta ciki. Ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, sannan babu maganar sha'awa na jima'i har sai rana ta faɗi, Tun fitowar alfitir zuwa faɗuwar rana.
Ta faɗi. Wannan haka yake.
Za ka gane cewa wanda bai samu abinci ba ga irin yanayin da yake shiga. Zai sama tausayi a cikin zuciya.
Na'am na'am
Za ka yi training ɗin kanka, ka yi tahzibin kanka akan yawan ci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyamar irin wannan abu. Har manzon Allah yake ba mu shawara wani hadisi, ya ce mutum ya raba cikin shi uku ba. Kaga yawan ciye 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 abu ne wanda yana kawo naƙasu yawwa ga lafiyar ɗan adam. A likitance ma likitoci suna magana akan irin wannan abu. So wannan ke nuna maka duk lokacin da kaga mutum yana azumi, to yana gyara mai zuciyar shi ne, tahzibun nafs, yana gyara mai zuciyar shi, yana jaddada mai imanin shi. Azumi ibada ce wanda tun kafin zuwan mu ana yin ta, kamar yadda Allah ya faɗa: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya azumi na farilla cikin watan Ramadan. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wanda Allah ya kai shi ya ga wannan watan, to ya azumi. Wannan azumin da Allah a nan ya ce an wajabta mana, to cikin watan Ramadan ne za mu yi shi. To yaushe ne ake fara yin azumi?
Masha Allah.
Ana fara yin azumi ne daga ganin wata. Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin sa yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum faqdiru lahu 30 yawman. Ku yi azumi dan ganin wata, sannan ku ajiye azumi dan ganin wata. In aka ce an ga jinjirin watan Ramadana, to sai a ɗauki azumi, a tashi da azumi. In aka ce an ga jinjirin watan Shawwal, sai a ajiye azumi, shikenan azumi ya ƙare. To wannan watan akwai wani abu da ke faruwa da mutane, Malam Abu Malik, wurin ganin watan nan. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana shugabanci akan ganin watan. Shi yasa ina mamaki, na yi mamaki da na ji, na taɓa jin wani malami kamar daga Sokoto ne, yana cewa su in dai sun ga wata za su yi idin su, za su yi kaza, kuma yana da awon sunna fa. Kaga ba ahlus sunna ba ne, ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Ƙarya yake yi. Duk wanda suka yi azumi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da rai, sai manzon Allah ya ce a ɗauka ake ɗauka. Manzon Allah ake zuwa a ce ya Rasulullahi, wani an ce akwai asar da ya zo yake cewa ma akwai wanda ba musulmi ba ne ya ce manzon Allah ya ga watan, ya ce na ga wannan watan da kuke in kun gan shi kuke ɗaukan azumi, an tabbatar da mutum ne mai gaskiya bai karya. Manzon Allah ya ce a tashi da azumi. Kenan manzon Allah shi ke cewa a tashi da azumi, akwai shugabanci.
Akwai.
In aka bar kowa da ijtihadin shi, kowa da fahimtar shi, to ina haɗin kan al'umma wanda su suke masu da'awar ahlus sunna suke iddi'a'in wannan? Sai ga wani yayi idi yau Juma'a, wani yayi idi gobe Asabar, wani waye. To ina haɗin kai na wanda kuka ce a yi biyayya ga shugaba na musulunci? Sannan mutum ɗaya kawai zai zo ya ce ma ya ga wata, shikenan kai ka yadda ya ga wata. Waye ya tantance shi, ya tabbatar da adalar shi?
Gaskiya ne.
Amma shi shugaba sarkin musulmi sai ya ji daga nan, ya ji daga nan, ya tabbatar, an duba, an auna da na'urori na zamani wanda Allah subhanahu wata'ala ya hore mana, saboda waɗannan na'urorin da muke gani ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Aya ce, duk suna cikin wa ya khluqu ma la ta'lam. Allah zai halitta abin da ma ba mu taɓa tsammani ba. Allah zai halitta abin da ma ba mu taɓa tsammani. So Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana abubuwa masu mahimmanci da ya kamata mu yi koyi da shi. Ciki akwai wannan ɗaukan azumi domin ganin wata. Waye zai ga wata? Aka ce ana buƙatan adalai guda biyu wanda za su ce eh, da gaske sun ga wata. Idan kuma aka samu cewa watan ba a samu ganin shi ba, to a cika kwana 30 sannan a ɗauki ne, a ɗauki azumi. Sannan a ɗauki azumi. To yanzu sai kaga mutane yau sarkin musulmi sai ya ce ba a ga wata ba, sai washe gari sai a ɗauki azumi cikon 30.
Bayan kwana 2 kawai sai kaga wata ya bayyana.
Ya bayyana.
Ko kuma a'a, yau an ce a ɗauki azumi, ranar 30 sai a ga jinjirin wata ya fito, sai ya gan shi da ɗan kauri. Sai mutane su rinka, "Ka gani, ka gani wannan watan, ai wannan da shi wannan ba na jiya ba ne." Wannan yana nuna jahilci.
Sosai.
Yana nuna jahilci, saboda akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito. Wasu sahabbai, wasu suka zo suka ce ma Abdullahi ibn Abbas, ce mai, ai wata ya fito watan Ramadana, mutane suna ta cewa ai watan nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce, Abdullahi ibn Abbas ya ce musu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ya fito kuka gan shi, lokacin ne lokacin fitowar shi. Babu damuwa da girman shi, ya fito da girma ne ko ya fito da waye. Kamar misali yanzu jariri na ɗan adam, wani zaka ga ya fito ƙato, wani kuma zaka ga ya fito ƙarami.
Ƙarami, tabbas.
To halitta ce ta Allah. Shi ma jinjiri ne da Allah yake halittan shi. To tun da jinjiri ne da Allah subhanahu wataala yake halittan shi, to ai babu mamaki cikin me, cikin halittar Allah subhanahu wataala. So wannan halittar da Allah subhanahu wataala ya yi na jinjirin wata, ba wani abin mamaki a ciki. Hadisai ma ga sunan, ba ma hadisi guda ɗaya ba. Ba ma hadisi guda ɗaya ba. Yana nan cikin Muslim, duk wanda yake buƙata ya je ya duba. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ma, in ban manta ba, shi ma an zo an mai irin wannan tambayan kan maganar da ya ce musu a'a. Sabida me? Sabida mutane suna ganin ai sarkin musulmi, ai sai zagi, sai kaza, sai kaza. Kuma kullum duk mutumin da kaga yana zagin mutane, yana tsarkake kanshi. Duk wanda zai tsarkake kanshi ya saba ma Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ce, "Wala tuzakku anfusakum." Amma shi ne mafi sani ga wanda ya ji tsoron Allah. Rashin tsarkake kai, a zo yana wani fasiki ne, wani ɗan iska ne, ai sarkin musulmin ma kaza kaza. Wannan yana nuna kai baka da tarbiyya, kai ba mutumin kirki ba ne.
Na'am, na'am.
Kai ba mutumin kirki ba ne. Saboda duk mutumin da bai kame harshen shi daga cutar da musulmai ba, to ba mutumin kirki ba ne. Manzo Allah ma ya ce musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshen shi. Amma mu ne zagin shugabanni. In shugaba ya magana, ƙarya ne, ai an ba shi kuɗi, malamai, cin mutuncin malamai, wasu ma da rigan malamai suna cin mutuncin malamai. Duka yana faruwa. Kaga mutum, wato wani abu da yake bani tsoro da al'umma. Shi yasa in na kalla yanda mutane ke ɗaukan addini, sai in ce to ana wasa. Kwamacala kawai ake yi. Za ka ga mutum maƙaryaci. Kowa duniya ta shaida maƙaryaci ne, amma sai ka ga wai yana da ɗaliban da ke sauraron shi.
Abin da ɗaura kai shi.
Ya za a yi addini da haka?
Gaskiya.
To irin wa'annan fa su ne suke tsarkake mutane.
Subhanallah.
Shi kan shi ba mutumin kirki ba ne, bai da tazkiya. To ya za a yi a tsarkake shi? Shi waye ba shi tazkiya da zai zo ya rinka tsarkake mutane?
Gaskiya.
Wani ahlus sunna ne, wani bai, wani kaza, wani kaza da sauransu. To haka sai aka buɗe ƙofa ga magarin mutane ma. Ana wani fa ba zai taɓa duba wata ba. Bai ma san ya ake duba wata ba, bai san meye ba, sai Ramadana ya zo.
Nan ne yake ma tunawa da wata.
Yawwa, nan ne yake tunawa ma ai ana ganin wata. Da za ka tambaye shi yau kwanan watan musulunci nawa, zai ce wallahi kaya na zai duba hijira kalanda. Amma Amma Ramadan na zuwa, sai ka ga da su ake cewa ai sarkin musulmin nan makaryaci ne, ai kaza.
Ramadan na zuwa.
Saboda me? Saboda wannan social media. Wannan hijab din na social media ya ba mutane da yawa dama suna yin iskanci yadda suka ga dama. Dan ba zan ce suna yin da'a ba, suna yin abu ne na rashin da'a. Suna yin abubuwa na rashin da'a. So yana da kyau mu ɗauki azumi idan shugaba jagoran musulunci wanda mutane masu hankali su ne suka zaɓe shi, suka tabbatar da cewa ya zama jagoran musulunci. To mu yi haƙuri, mu yi mai biyayya kan abin da ba sabon Allah ba ne. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da shi kenan. Abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi kenan.
Na'am, na'am.
Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Su waye ulil amri minkum? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce malamai, wasu suka ce shugabanni. To yanzu mu ɗauki ɓangaren da suka ce shugabanni. Yanzu wannan matsayin shi na shugaba dattijo, ko da ƙaddara ma ya yi kuskure, ai tun da har aka yadda aka ɗauke shi aka jagorantar da shi, to ya cancanci ya zama mai ya yi ijtihadi, ya cancanci Yanke hukunci tunda an yadda jagora ne na musulunci. Amma sai kaga wasu na buɗe baki saboda ganin wata, saboda kaza. Wani fa akan azumi ƙwaya ɗaya tak ke ta zage-zage, ta rashin mutunci.
Na rana ɗaya.
Wannan ke nuna ma kenan bai yadda da ibadan matsayin cewa umarnin Allah ba ne. Kawai yana yi ne shi dan dole, an tilasta mai, ba yanda zai yi, yana tsoron ma ya ci abinci mutanen gari su gashi su ce wani bai azumi. Ba ma yana tunanin a'a zai yi dan Allah subhanahu wataala ya mai umarni ba ne. So yana da mahimmanci mu kula ƙwarai da gaske tun daga wurin ganin wata mu yi ladabi. Mu zama mutane masu ladabi, bakinmu yana da birki, bakinmu yana da control. Allah subhanahu wataala ya ce wa qulu lin nasi husna. In za ku yi magana, ku faɗa ma mutane magana mai kyau. Allah bai son mummunar magana. Allah bai ƙaunar mummunar magana. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Sai Allah ya ce na magana. Mummunar magana ma Allah subhanahu wata'ala bai so. Annabi ya ce kalma mai kyau sadaka ce. Abubuwa guda uku ne. Kaddara kaga wani bawa yayi kuskure ko yayi ba daidai ba, abubuwa uku ne. Ko dai kai mai nasiha. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. In ba za ka iya mai nasiha ba, to kai mai addu'a Allah ya shirya shi. In ba za ka iya ba, ka ja bakin ka kai shiru, mutane su kuɓuta daga sharrin harshen ka. Saboda duk sallar ka, duk azumin ka, duk wannan ɗinka, idan mutane ba su kuɓuta daga sharrin ka ba, Allah ba ruwan shi da wannan abin da kake yi. Wuta mutum zai tafi. An ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wata mata, aka ce baiwar Allah nan tana sallah, tana azumi, tana kaza, amma mutane makotanta ba su kuɓuta daga sharrin harshen ba. Manzo Allah ya ce yar wuta ce.
Subhanallah.
To mu je mu jefa kanmu irin wannan. To tun wurin ganin wata muke samun matsala mutane. Tun wurin ganin wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi azumi 29. Sai dai 29 ya fi yawa akan 30 din da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To menene na jayayya? Zamani ne, yanayi ne, canzawan lokaci ne. Ba abin da bai canzawa.
Gaskiya ne.
So mutane su kiyaye harsunan su lokacin da aka ce an ga wata, watan Ramadana, to ya zamana cewa muna da control a bakinmu na duk maganar da za ta fito akan shugabanni, akan jagororinmu. Mu kiyaye rubuce-rubuce da muke yi akan jagororinmu. Sabida Allah subhanahu wata'ala, ko ta aya da tana tayar min da hankali. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga wannan ayan, wani lokaci in na zauna ina magana ko hira nake yi, in ayan ta faɗo min a cikin raina, sai in yi shiru. Ina tunanin maganganun da nake yi, sai Allah ya tsayar da ni a gaban shi, ya ce min wane, maimaita wa'annan maganganun.
Subhanallah.
Kar ka manta fa, Allah ya muna da recorder a wuyan wanda duk maganan da muke, komai da muke tana recording. Kuma ranar alkiyama za a fitar mana shi.
Tabbas. Tabbas.
Za a ciro mana shi a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika, yi ma kanka hisabi.
Subhanallah.
Yanzu a ciro zage-zagen da muka yi, da rashin mutuncin da muka yi, da kaza da kaza, a bayyana shi. Ya mutum zai kalle shi?
Subhanallah.
Ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki a ce shugabanni na al'umma kuna zagin su, ko ku yi musu nasiha, ko ku yi musu addu'a, ko ku gaya musu gaskiya. Amma zagi da cin mutunci ba ɗabi'a ba ce ta musulmi na ƙwarai.
Wannan haka yake shi, wannan gaskiya.
Ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki, ɗabi'a ce ta mutanen banza. Allah Ubangiji ka shirya.
Amin ya Allah.
Wani lokaci ake ɗaukan azumi? Ana ɗaukan azumi kafin fitowan alfijir na biyu. Kafin fitowan alfijir na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci abinci, ku sha, ku yi duk abin da kuke so kafin alfijir ya fito. Shi wannan alfijir din na biyu shine sadiq, dama wancan kadib. To yana fitowa shikenan an datsa ci da sha. Shi yasa akwai wani abu da yake faruwa da mutane da fatowi da mutane ke ɗauka, wai mutum yana cin abinci sai a kira sallan asubahi, alfijir ya fito, wai sai a ce wai kawai ya ci gaba da cin abinci shi. Wannan ba musulunci ba ne.
Subhanallah. Son rai ne kawai.
Son zuciya ne.
Subhanallah.
Sabida me? Mutane kullum suna neman abun da ake ce ma mutashabih, abun da yake kama da daidai amma yana da fuskoki daban-daban, ko kuma wani abun yana da rauni, wani abun ma manya-manyan malamai da magabata ba su ɗauke shi sun yi aiki da shi ba, sai mutum ya ɗauko shi ya kawo ma al'umma. Saboda me? Ka san Wata magana da wani aboki na ya taɓa gaya mun. Malami ne, ana ganin su a media sosai, babban malami ne, muna hira da shi. Haka sai yake ce min, "Malam wani," da ce mai na. Ya ce, "Baka trending. Ya kamata ka rinka yin abin da zaka trending, zaka samu kuɗi." Sai na ce mai, "To shikenan, yanzu na ji." Sai na kawo sabon abu, sai na yi trending. Ina ikhlas?
To.
Ina yi dan Allah ne?
To. To.
Na ce mai, kai da kai trending, duk abin da kai trending, trending ya kawo maka, ranar alkiyama za ka ba da ba'asi.
Ya kanta.
To ikhlasin ya ƙare ba?
Ƙare.
Na ce mai kuma, wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila, wala tashtaru bi ayati llahi thamanan qalila. Dan wani dan abu da mutane za su baka, wallahi, wallahi ba wanda zai baka abin da Allah bai baka ba.
Haka yake.
Ka'inan man kana, kowa ne.
Wannan haka yake.
Shi yasa yana da mahimmanci malamai su gane wurin fatwa, kada ka rinka fatawa da son zuciyarka. Menene malamai suka tantance mana, suka tace mana, an riga an tantance mana menene ingantacce, menene mai rauni, menene ya kamata mu aje, menene ya kamata mu ɗauka. Malamai sun gama aiki. Amma ƙananan ɗalibai masu ƙaramin ilimi, iya in ka ɗauki tun daga kan Ishmawi, ka je Iziya, ka je Risala, mu tsaya iya nan. Duk wata matsala ta azumi, daidai gwargwado, ya mutum zai ɗauki azumi, ya zai aje, me ya kamata mai azumi ya yi, me ya kamata kar ya yi, duka an kawo mana cikin wannan littattafan.
Wannan haka yake shi.
To menene dole sai kana zuwa kana bin ina ne zaka samu wata ƴar kafa da zaka yi ma Allah rashin kai iskancin ka yanda kake so?
Subhanallah.
Mutane so suke Allah ya bi su, ba wai su su bi Allah ba.
Haka ne.
Eh mana.
Haka ne, Sheikh.
Kullum suna so ina za a samo mai nassi da ya daidai da son zuciyar shi. Ba wai nassi wanda mai Allah ke so kai ba.
Allah yake so. Na'am.
Ba shi ba, a'a, menene ya daidai da son zuciyar shi?
Subhanallah.
Kuma duk wanda ya bi son zuciyar shi ya wulaƙanta kanshi. Innal hawa la huwa al-hawanu bi ainihi. Kana so kaga wanda ya wulaƙanta kanshi, kaga wanda ya bi son zuciyar shi. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Son zuciyanka shine abin bautanka, shi kake bi, shi kake ma biyayya.
Subhanallah.
So mutane su kula wurin yin suhur. Ana fara suhur tun daga farkon dare zaka iya yin suhur din. Amma akwai lokacin da ya fi mahimmanci. Tun sanda kai azumi yau, in aka ce an ga wata yau, to za a ɗauki niyya. Duk azumin da ana jera shi ne, to in kai niyya guda ɗaya ta wadatar har a kai ƙarshe, sai dai idan wani arid ya zo ya tsinka shi, kamar lalura da za ta iya zuwa, rashin lafiya, ya kwana ɗaya bai yi azumi ba, ko mace mai haiba, ko jinin nifasi, ko matafiyi, ko na makamancin haka, shine to sai ya sake tajdidin niyya. Amma in dai ka kwana da niyya na farko, kuma ka yi niyyan cewa za ka yi azumi gaba ɗaya, to shi kenan ka jeranto niyyar ka, baka buƙatar sai ka ta sabunta niyya.
Masha
Duk lokacin da aka ce dare ya yi, mutum zai iya ya ci abincin shi, ya yi azumi. Amma lokacin da aka fi so mutum ya yi suhur, ya ci abinci, shine lokacin da ya zamana tsakanin gama suhur ɗinka da kiran sallah, ya zamana gwargwadon da zaka iya karanta kamar aya 50 haka na Qur'ani, ayoyi madaidaita ka karanta. Kaga daidai gwargwado, mu ce kamar irin bai wuce irin minti 10 ba haka. Bai wuce minti 10 ba.
Minti 10 haka.
Misali mutum ya karanta ayoyi guda 50 madaidaita, bai wuce kamar minti 10 ba tsakani, ka gama, ka goge baki, ka wannan.
Masha Allah.
Sannan har wata fatawa na taɓa ji, wai ga kwano a gaban ka ana kiran sallah kana cin abinci, baka da azumi. Wallahi duk wanda ya wannan bai da azumi.
Kai.
Ka sha yunwan banza, ka ji kishirwan banza, ka ɓata ma kanka lokaci.
Subhanallah.
Bai da azumi.
Subhanallah.
Bai da azumi. Lokacin da aka ce an kira sallah, a je, shikenan.
Ko ka ɗauko loman tuwo ka sa.
Ko ka ɗauko ta zaka sa, sai ka ji an kira sallah, mai da ita, haƙura. Abin da ke bakinka ya wuce, a je a kuskura baki, shikenan.
To amma akramakallah, kaman a yanda kai daidai gaban nan, sai mutum ya sa abincin a baki, sai aka kira sallah.
Sai ya haɗiye.
Oh, ba zai dawo da shi.
Ba zai dawo da shi ba. Sai ya haɗiye shi ya wuce.
Masha Allah.
Shikenan, sai a je a kuskura baki.
Na'am, na'am.
Ana kiran sallah, to duk wani abu da zai je baki yanzu an Shikenan, sai mutum ya wuce.
An datse. Masha Allah.
Sai mutum ya wuce. Amma ka ɗauko sabon abinci, ana kiran sallah kana ci. Wani ma zai tashi, gari ya fara wayewa ma an yi sallah, wai sai ya ɗan ci abinci. Kuma akwai malaman da suka ba da wannan.
Subhanallah, subhanallah.
Ana wasa da shi.
Hai.
To wannan kuskure ne.
Ya Sheikh, akwai wani abu da na gani kuma muna yawan battling da wannan abun.
Sai na taɓa tambaya kaina a kai, sai ka ga kamar lokacin asham.
Na'am. Tarawih.
Yawwa, sai ka ga sun ɗauko sun jero, ba za su yi biyu su sallame ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Sai su ɗauko su jero takwas ko nawa suke so. To sai na tsaya sai nake tambaya, to yanzu misali sai ya kai na daidai in takwas yake sanyi, sai ya yi rihi ko wani abu da zai bata mai sallah. Yanzu kenan duk ya rusa musu sauran.
Ya rusa wancan kenan. Ta lalace ai. Kaga wato akwai wani abu da mutane ba su sani ba.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Me aka ce tarawih? Hutawa ne ai.
Haka.
A yi biyu a huta a sallame, a yi biyu a zauna a huta a sallame. Ba wai ka jero su ba. Nana Aisha aka tambaye ta akan sallar dare, ta ce salatul laili mathna mathna. Ga abin da yake sabit, sahih, mustamirrul hukum, wadihud dalala, wadihud dilala. Kuma kai yanzu kana neman dole sai ka kawo wani controversial abu saboda kawai a ce wani mai ilimi yayi wa, ba nan ake gane mai ilimi. Jahilci ma yake nunawa. Saboda wani abu da zaka ɗauko fitina zai zo cikin mutane. Ya isa sharri a wurin mutum ka rinka kawo ma mutane da abin da ba sani ba. Sai da Umar ya ce ku rinka karantar da mutane abin da suka sani, ku daina kawo musu bakin abubuwa. Yanzu muna yin raka'a biyu, raka'a biyu bai halatta ba?
Ya halatta.
In ne raka'a biyu ba ta yi ba?
Sosai.
To me yasa zaka kawo min takwas takwas? Me yasa zaka kawo min huɗu? Me ye dalili?
Na'am.
Kaga tashwish a uqulin nas, zaka sa zaka kawo ma mutane wani wannan sabon abu cikin mutane.
sabon abu,
Kuma duk lokacin da ka kawo wani sabon abu ka raba kan mutane, wannan sunan ka shaidan. Madadin ka samu lada sai ka samu zunubi. Saboda babu kyau.
To akan makalla a gurguje, duk da za mu samu lokaci insha Allah cikin Ramadan.
To Allah ya
mu ƙara zama mu ƙara tattaunawa.
Insha Allah.
Me za ka yi jawo hankali kuma me mafi alkhairi a cikin watan Ramadan da mutum zai riƙa yi?
Masha Allah, wato watan Ramadan wata ne wanda yake da daraja.
Na'am.
Yana cikin mafi darajan watanni a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, Allah ya keɓanci watan Ramadana da falaloli masu yawa. Na ambaci wasu daga ciki.
Na'am.
Ciki daga ya mana akwai saukar da Qur'ani a cikin wannan watan.
Na'am.
Sannan akwai daren Lailatul Qadri a cikin wannan watan. Sannan akwai ninninka ladan masu aiki a cikin wannan watan. Sannan akwai wata ibada wanda Allah ya ce tashi ce. Shine azumi.
Allahu akbar.
Allah ya ce wai as-sawmu li.
Allah.
In ji Allah fa.
Na'am.
Ya ce wai as-sawmu li, azumi wai nawa ne, in ji Allah. Ba na kowa ba ne, ni kai wa ni ne, ni kaɗai ne zan sa kan kama mai azumi. So a cikin wannan watan to ana son duk wani abu, duk wata ibada da za a ce wannan ibada ce, mutum ya yawaita.
Na'am.
Yawan zikiri. Yawan ambaton Allah.
Na'am.
Yawan ambaton Allah.
Na'am.
Babban zikiri, afdalul zikir qira'atul Qur'an. Karanta Alqur'ani. Zuwa hilaqaz zikr.
Na'am.
Inda ake zuwa majalisar zikir, zaka ga Allah ya yalwace mu da yanzu muna da malamai, alhamdulillah. Zaka masallacin unguwan kuma sai ka ga da daddare an samu wani zakakuri yana ta karantar da mutane, ya karanta Qur'ani, ya fassara, ya ja hankalin mutane. Mu rinka yawan zuwa muna zama muna sauraron abubuwan da maluma ke faɗa, shi ma ibada ne.
Na'am.
Ibada ce da ake so. Sannan na biyu, yawaita sadakoki. Kaga sadaka da kake gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da damuwa da bakin ciki, in kana so ka samu yayewansu, ya ce ka yawaita yin sadaka.
Na'am. Allahu akbar.
Sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana azumi, sai ka ɗauki abun buɗe baki sai ka bashi, wai za ka samu irin ladan da zai samu. In lada 1000 zai samu, kai ma za ka samu 1000, kuma ba tare da an tauye ladan shi ba.
Masha Allah.
Yanzu Allah ya hore maka abinda Allah ya wadata ka da shi wurin yin sadaka. Wato ita sadaka amurin ne nisbi, ya danganta kowa iya capacity shi ya sadakar da zai.
Na'am.
Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya ce mana ittaqin nara walau bi shiqqi tamri ba? Ɗauko dabino a tsaga shi balle biyu. Wannan dabino ne guda ɗaya nake da shi, an sha ruwa, sai in balla biyu, ce to mala an malin gashi, sai ka karɓa ka ci.
Ta wadatar.
Allah zai iya kallon wannan abun ya yarda da Allah. Allah bai buƙatar sai ka yi wasu manya-manyan ayyuka har riya ta zo ta shiga. Wani ƙaramin aiki za ka yi.
Zama fi ridwanillah, cikin yardar Allah, ya ɗaukaka darajarka. Yawan sadaka, raba ma mutane abinci, akwai fukara, akwai aitam, marayu da talakawa da mabukata. Mu siya iya gwargwadon mu. Wani ya raba gero, wani ya raba shinkafa, wani masara, wani siga, wani abinci dafaffe, wani kaza. Kai ma ka yi duk abin da Allah subhanahu wataala ya hore ma za ka iya yi. Ka yi, ko da kana ganin so ɗaya ne zan iya samun dama, gayyaci mutane ku zo mu shan ruwa, a buɗe a yi iftar, mutane su ci su ji daɗi, su yi maka addu'a, Allah subhanahu wataala zai sa albarka ciki. Sannan yawan ƙiyamun layl. Wani wata ne da ba wani, duk ranar duniya in ta zo baka da garantin maimaituwanta. Saboda muna gefen gaban mutuwa ne. An tambayi wani daga cikin magabata, wai yaya mutum zai gane cewa ya kusan mutuwa? Ya ce in ka zo duniya.
Haka. Ka riga ka
Ya ce in dai ka zo duniya to ka gane cewa fa kana dab da mutuwa. So dole mu riƙe wannan wata mu riƙe ƙiyamun laili a cikin shi. Yawan zikiri, bacci mai yawa ba namu ba ne. Kar mu yi wasa da ƙiyamun laili. Ƙiyamun laili nan tana farawa tun daga tarawih har zuwa tahajjudi. Da mutum zai tashi cikin dare ya tada iyalan shi ya yi, kuma ka yi wannan duba wata nafila da inda aka fi so mutum ya nafila kamar cikin gidan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku maida gidajen ku kamar makabartu, ba ku sallah a ciki. Sallolin nafila ta fi lada a cikin gidanka fiye da yadda mutane za su fito su taru a masallaci, ana amin, ana a zo ana alkunut, ana amin murya da ƙarfi, ana hana wasu bacci, ana kaza, ana kaza. A'a, ka yi nafila a cikin gidanka, kar ka cutar da mutane, gwargwadon abin da Allah ya yassare maka. Wani ya raka'a biyu, wani ya raka'a huɗu, har wani ya zo ya yi 13 yadda ake.
Akramakallah, ka zo daidai gaba. Tambaya biyu.
Na'am.
Tarawih, yin shi a gida ya fi falala ko ya fi alheri akan yin shi a masallaci? Sannan tahajjud, duk da mun san ƙirƙirowa
Taruwa a masallaci, ai biɗa ce muhtara'a.
So ina so da Allah ka ɗan buɗe wa mutane su gane.
Hatta tarawihi, in dai mutum bai da kasala, zai iya yi a gida, to ya fi ya yi a gida shi da iyalan shi.
Masha Allah.
Ya fi. Amma idan kana da kasala, kana ganin cewa ba za ka iya daurewa ka yi ba, to ka je masallaci cikin jama'a ka bi liman, shi ma yana da muhimmanci, yana da kyau. Sannan tahajjudi a cikin gida ake yin tahajjudi. Ba taruwa ake yi ba. Shi taruwa idan yana zuwa ne a babin da kila ban iya shi kuma baka san wani abu ba. Wato Allah, Allah, Allah ne. Yanda Allah ya ce mana yuridullahu bikumul yusra, annabi ya ce addini yusrun ko? Yanzu da zaka tashi sai ka karanta suratul Fatiha, ka karanta qul huwallahu, kai ruku'u, suratul Ikhlas. Sallan ka ta yi fa. Kuma kila ɗan kaɗan ɗin nan da ka karanta sai ka fi wani wanda ya je ya gyara murya, yana yi da zaƙin murya, yana kaɗi, yana kaza, sai ka fi shi samun lada. Ka yi da ka yi ta daga kai sai Allah.
Sai Allah.
Ibada ce wanda ake so ka yi ta daga kai sai Allah. Ai munajati ne da Allah. Shi yasa ta zo a cikin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wa minal laili fatahajjaj bihi. Damirin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Ka tashi kai, ka tashi kai tahajjud. Shi ne abin da ake so mutane su. Ba wai a zo a taru a masallaci ba, a sa speaker a hana mutane bacci. Wannan zalunci ne. Madadin ku samu lada sai ku je ku samu zunubi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Yin tarawihi a gida, in dai mutum zai iya, yana da kudura, shi ya fi fiye da ya je masallaci. Amma in yana ganin yana da rauni, to zai iya zuwa ya shiga cikin jama'a domin a yi tarawih, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gabatar lokacin rayuwar shi.
To, alhamdulillah ya Sheikh, ina ga nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. In Allah ya yarda za mu zo cikin Ramadan. In Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu tattauna muhimman abubuwa, har da yanda ake wannan su zakatul fitr da sauransu, da tattaunawansu, da kuma su itikaf. Insha Allah duk za mu yanda za a tattauna. To jama'a, yau da muka kawo ƙarshen wannan shiri, insha Allah, akan wannan maudu'i, sai kuma cikin watan Ramadan idan Allah ya kai mu, insha Allah. To,
assalamu alaikum.